Kamar yadda kuke gani kai tsaye kenan daga roundabout na gidan gwamnati, daidai wato za a iya cewa roundabout na gidan gwamnati wanda gwamnatin Ganduje ta gina. In ba ku manta ba, a baya mai girma Sanato Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya sha cewa wannan babu tsaro a ciki saboda wani zai iya rabewa ya harbi gwamna. Gwamna yana buƙatar tsaro. So jagora ya magana cewa wannan abu ba zai zama wannan ba. Kai tsaye daga gidan gwamnatin Kano.
Gwamnati fa kogi ce fa. Gwamnati kogi ce. Siya maki, jiya dare maki ai. Jiya dare aka maki. Sai fa da ya gama da tabbatar.
Ok, ajiya ya je ina?
Wannan filin idi, sai da bige filin idi sannan ya zo gida ai.
Filin amma ke sa
Kamar yadda kuke gani, nan round about gidan gwamna ne. Wannan ado ɗin da aka yi wa gidan gwamnati yanzu ba shi, an rushe shi saboda yanayi na tsaro. Wani zai iya kawo wa gwamna hari ta wannan gurin. Ranka ya daɗe, za ka ce?
Wallahi Allah, in dai kana da hankali ko in dai ka san kaya a wajen gwamnati ko, to wallahi ka rubuta abu. Tun da ga yayi irin wa'annan abubuwan, kai ka san wallahi sai an yi komai.
Sai ma kuwa.
Allah ta bakin wancan ne, Allah sai yayi komai.
Wancan ɗan gidanmu ne shi yasa.
Eh?
Ɗan gidanmu ne.
Oh. An san ya kwasa kura shi ma ɗauko da guda.
Eh, kamar yadda kuke gani, shataletalen gidan gwamnatin Kano. Yawa. Tabbas, to na yi kuskure, a gyara mu. Shataletalen gidan gwamnatin Kano yadda mai girma gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta rushe shi saboda yanayi na tsaro. Yau dai wannan guri ya zama tarihi. Filin gurin ake buƙata.
Ba wani ajujuwa ne mana ko wani.
Wai yanzu gada za a yi
Yau duk garin nan magana round ɗin nan ake ko? Wanda suke cewa an yi daidai da wanda suke cewa ba a daidai ba. Yanzu muka ga magana wajen masu wannan mutane, kowa ai ba ai daidai ba, ai kaza kaza.
Ni a nan na fara towa nake jin abu, nake cewa to me yake faruwa?
Wallahi wannan round ɗin zai maka. Malam, wallahi bari in gaya ma, ka ji na ce ma wallahi an ya shayi masa ana. Wanda zai tuwo daga nan baya ganin wanda zai tuwo daga can.
Za ka iya magana?
Eh? Wanda zai to wallahi wannan round din an sha yin accident a kansa.
Kuma daga
A ni ba zan yi bidiyo ba haka.
Just take it. Yi magana. Ba ɗauka salon ba. Kai magana, kai magana.
A a malam.
Ya matsa rage shi ya kamata a yi abin nan su kai ya tsawo da yawa. Har yanzu wani ma yake faɗa, yake cewa amma ma da faɗa yake cewa wani zai iya hawa ko ya laɓe ba a ganin sa.
Ya ba da matsala ba.
Ko wallahi da aka za ka iya ba. Ka gani aka rage aka yi kawo masa masa masa. Sun gwamnati ana hango shi.
Wallahi yan kusa ba su da wannan round. Ai ojoro ne, kaga ina je ɗauko shi, a yi ba mai a yi mu ba je ɗauko shi ya gano shi ba. Da wayannan abubuwan, ka san wayannan abubuwan ma sai an baje.
A gaskiya da wahala a baje.
Me amfani? Me amfani?
Ya wuya. Ya fara cire wancan abun sai aka ga sai an dan haka kawai lokacin.
Kamar yadda kuke gani, shataletalen gidan gwamnatin Kano kenan, wanda a yau za a iya cewa ya zama tarihi. A yau ya zama tarihi a birnin Kano. Duk wanda aka haifa daga yau ba zai san shi ba, ko kuma wanda bai zo Kano ba kafin yau. Yau dai wannan abu ya zama tarihi.
Wannan yan kofofin nan nawa da ƙara wannan wannan za a yara su kwaci arziki.
Sai su Surutu a bayan fage.
Ai shi ne.
Sai surutu.
Ai sau biyu ana
Ai sau biyu ana aikin sa.
Aka yi na farko aka ƙara ko aka.